Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. To Audifi, bara mu je mu jarraba abun nan, mu jarraba KYC. Da farko zan muku dropping ɗin wannan link na Twitter ɗin nan. Dole ta Twitter akwai link ɗin da za mu ɗauko, za mu yi using da shi na Twitter, wanda su suka yi posting ɗin shi ta hanyar ake bi a yi KYC ɗin nan. Jarrabawa za mu yi, za mu jarraba mu gani. Misali ga shi, shit, wannan ba shi ba ne. Ok, ga shi nan, ga shi nan kamar haka. Sai mu zo za mu danna kan wannan. Ga shi nan suka ce "The time of Audifi's upgrades has come." Ga shi nan aka ce "Audifi world has refresh", wane ne wane da sauransu. Mutum zai iya zuwa ya karanta. Ga shi nan KYC daily wane ne. To za mu zo mu danna kan nan wannan link ɗin haka, sai mu zo sai mu danna shi. Bara ga zan yi copy ɗin shi haka, sai in koma Mises browser ɗina, Mises, sai in yi amfani da shi a extension wallet. Saboda me? Saboda samun sauƙi. Sai in danna shi haka, danna, sai mu danna kan nan. Zai ya tafi ya searching. Bayan ya yi searching, za mu zo mu danna nan gurin da aka sa "Connect to your wallet". Sai mu zo in danna "Connect to your wallet", sai in selecting ɗin MetaMask. MetaMask ɗin ka ta zama tana kan network na Ethereum mainnet. To sai mu sa password ɗinmu na MetaMask, sai mu connecting. Yana kan BNB, amma dole sai na canza network. To already ma ya riga ya yi, gashi nan ya riga ya yi. Abinda za mu yi, gashi nan "KYC status unverified". To muka sauko nan, sai mu danna nan da aka sa "Start verification", sai mu danna shi. Ga wallet address ɗin mu a nan, sai mu tabbatar da ita ce, sai mu danna "Start verification", sai mu danna shi. Zai kawo mu nan gurin, ga bayanai. Mutum duk in ya so zai iya zuwa ya ɗauka ya duba ya karanta. Gashi nan suka ce identity, za su buƙaci identity, national passport, national ID card or driving license document. Gashi nan. Sai kuma nan gurin gashi nan giving others name, family name, selfie, date of birth, address, email da Ethereum wallet. To nan ina ga sai na koma cikin MetaMask. Dole za mu ɗauki wallet address ɗinmu na Ethereum mainnet kenan. Bara ta buɗe a MetaMask. Wallet address ɗinka na Ethereum, na BNB, na waye, duk iri ɗaya ne. To ni abin da zan kawai zan yi receiving ɗin shi haka, zan riga, sorry, zan yi copy, sai in koma cikin site ɗin, sai in danna nan gurin da aka sa "Verify with Blockface", sai mu danna shi. To sai mu zo a nan gurin, gashi nan za su buƙaci mu sa musu national ID card. Nan za mu danna kan start ɗin nan kawai mu wuce. To sai mu sa email ɗinmu da muka yi registration da shi, sai mu sa nan, sai mu danna continue. Sun ce za su tura mana da link ta cikin email ɗinmu. Sai mu yi sai mu koma cikin email. Sorry, ga email ɗin, sai mu back, bara mu yi refresh. Yawwa, gashi nan Block Magic, gashi nan KYC. Sai mu zo mu danna ta nan a continue requesting ɗin nan. Bara ya buɗe. To gashi nan suka ce a nan gurin za mu yi selection ɗin wanne muka za mu zaɓa wanda za mu yi wannan. Ga password, ga national ID card, ga driving license. To ni zan yi using da national ID card ne. Sai mu zo mu danna kan national ID card ɗin. Sai aka ce wane ƙasa zan sa, Nigeria. Sai in zo mu sa Nigeria, sai in danna start. To sai suka ce nan zan ɗauke shi a kyamara national ID card ɗina. To bara in ɗauki shi kansa national ID card ɗin, sai in ɗauki hotonsa misali, sai in danna nan gurin inda aka sa launch kyamara ɗin nan. Za mu yi starting ɗin kyamara ɗinmu. Sai mu zo mu danna nan gurin inda aka sa mana allow, sai in danna ta. Yawwa, ga national ID card ɗinmu. Saboda kada hasken kar ya taɓa kan wannan ɗin yayi dabbare dabbaren national ID card ɗin yayi dabbare dabbare haka, mutum ya ɗan wannan ɗin shi. To gashi nan.
Sai mutum ya yi selfie ɗin shi kawai, sai ya ɗauki hoto kai. Sorry, wannan bai yi ba. Mutum ya tabbatar da hoton da zai ɗauka, hoton ya riga ya yi clear. To mutum sai ya ƙara juya bayan national ID card ɗin shi, shi ma sai ya ɗauki hoton shi. Yawwa. Mara gashi nan yana uploading. To gashi ya gama uploading, sai kuma mu sauko, gashi nan username, date of birth, komai da komai ya riga ya gama ɗauka. Sai mu zo mu danna nan gurin inda aka sa save. Nan kuma in kana so za ka ƙara try da wani email ɗin, sai ka yi save. Wannan expiring date ba matsala ba ne, daman ba kowane national ID card ma ba shi da expiring date. To sai mu zo mu danna save ɗin nan kawai. In mun danna save, sai a nan kuma za mu ɗauki hoton fuskan mu. Gashi nan number one mun shiga national ID card, ga sunan da ke kai, ga email ɗin mu, ga komai, sai address ɗin nan shi ma ba dole mutum sai ya sa ba. Sai a nan gurin za mu zo mu ɗauki a wannan national wannan kai hoton fuskan mu, sai mu danna continue, sai mu danna nan gurin gashi nan next. Next na ɗan guiding ɗinmu ne na abubuwan da za mu, sai mu danna I am ready, sai in sa haka. Yawwa. Yawwa, a nan dole mutum fa sai ya tsaida fuskarsa sosai, sai mu zo mu danna save. Sai ka ɗan jima sosai kafin kyamarar ta ɗauki hotonka. Sai mu zo mu danna save, sai mu ƙara yin ƙasa. Nan suka ce mana za mu iya sa address ɗinmu. To wannan a nan gurin za mu sa Ethereum wallet address ɗinmu a nan gurin, sai mu zo mu danna nan wallet ɗin da muka tabbatar da ita muka yi amfani a wannan kenan. To wannan wallet ɗin da muka yi amfani da ita wanda muka sa musu a cikin shi kansa site ɗin nasu.
Yawwa, mutum in yayi connecting ta ƙi connecting a nan gurin kenan. Ka sauko nan ƙasan nan inda aka sa "unable to connect your wallet", sai ka danna shi haka. Gashi nan suka ce "If your wallet cannot be connected, you can import your wallet address manually." Then suka ce "Please note that your registration might not" wane ne. Mutum da zai iya tsaya karanta shi nan, sai mu danna continue kawai. Sai mu zo mu sa wallet address ɗinmu da muka riga muka sa a can cikin wannan ɗinmu kenan, ga ta nan. Wallet address ɗinka kai za ka sa, ba wannan wacce na riga na ɗauka na sa ba. Sai mu zo mu danna nan add to Ethereum wallet address, gashi nan. Za mu zo mu danna nan, suka ce mana "To prove your ownership if your wallet" wane ne. Za mu yi copy ɗin wannan abun saboda wannan, sai mu zo mu danna gashi nan copy ɗin nan haka. Yawwa, kun ga yadda dai na riga na yi already, gashi nan na riga na yi wannan. Sai nan gurin suka ce in sa address ɗina, sai in zo in danna shi haka, in put in sa Nigeria. Ga Nigeria nan ta fito, sai in danna. Suka ce line sai zan sa site 008 NNPC filling station Plaza, Kaduna Road, Kaduna Road, Suleja Junction. Yawwa, nan na so zan iya sa kawai in ƙara musu Kaduna Road kawai, Kaduna Road. Wannan ko na so in sa ko ban sa ba normal ne. City sai in sa Suleja, state sai in sa Niger. Sai kuma wannan zip code, mutum bai san zip code ɗin shi ba, mutum bai san zip code ɗin shi ba, ya zo ya shiga cikin Chrome browser, sai ya rubuta sunan wajen searching haka a nan sama, sai ya rubuta sunan garin su. Misali kamar ni Suleja Sai in sa gashi nan zip code, gashi nan ya fito masu Ledger zip code. Kawai sai in danna OK, za su fito min da shi. Gashi nan, kawai sai in danna nan gurin wajen copy. Gashi nan, sai in yi copy. To nan gurin ba samun copy wannan ɗin ba, kawai zan duba gashi nan 910101, sai in yi minimize, sai in koma gurin, sai in sa bara ya fito, sai in sa 910101. Allah ya sa na yi daidai. Yawwa, sai in zo in danna gurin da aka sa save. Gashi nan ya yi saving successful. Sai mu zo mu danna inda aka sa register, sai mu danna register ɗin nan. Gashi nan, to mun riga mun wannan ɗinmu. Gashi nan suka ce verification will take few hour, nan da awa 1 kenan za su riga su yi accepting.
A nan gurin kuma sai mu sauko mu danna inda aka sa set password ɗin nan.
Set password, sai mu sanya password ɗinmu a nan. Sai mu danna confirm. To already gashi nan na riga na gama komai yanzu. Yanzu nan na riga na gama komai. Me za mu yi? Suka ce migrate to mobile phone. Aka ce app, move your account to mobile wane ne wane ne, personal data will auto delete. In ba mu riga mun je mun yi wannan ba, za mu zo mu danna na nan ƙasa. Wannan download to Play Store. Sai mu danna kan download to Play Store ɗin nan. Wannan duk wani abu ne na daban. Minimize, get for Play Store. Sai mu danna wannan sign in kenan. Application ɗin mu downloading, sai mu open ɗin shi haka. Sai mu danna email ɗinmu a nan da muka register wancan da shi, sai mu sa, sai mu danna start. Gashi ne suka ce mu je mu open browser ɗinmu, sai mu zo mu danna nan. Ta kai ɗauke mu ya kai mu cikin browser. Sai mu sa password ɗinmu, sai mu login. To already gashi nan mun riga da mun gama da komai. Za mu minimize, mu koma cikin email ɗinmu. Enter the code, sai mu koma nan, akwai code ɗin da suka ba mu a nan, 471067, 471067. Sai mu zo mu sa shi a nan, mu sa 47101067, sai mu danna confirm, save, sai mu danna save next. Nan sai mu zo mu sa password ɗinmu. In muka dawo nan, sai mu koma home page. To za mu ga KYC ɗinmu wannan ya riga ya approving. To sai mu koma kuma cikin browser ɗinmu haka, kun gani? To ga KYC ɗinmu yanzu mun riga mun yi completed ɗin komai. Mun riga gashi nan, you have migration account mobile first use wane ne something. Allah ya sa dai an fahimce ni, Allah ya sa an fahimce ni, Allah ya sa komai ya riga ya kammala. Yanzu za mu iya zuwa mu dawo nan haka, sai mu zo mu shiga cikin wannan ɗinmu kenan. To kun ga KYC ya yi, alhamdulillah. To wannan shine steps ɗin da mutum zai riga zai bi ya je ya fama da KYC ɗin shi. Wannan shine KYC ɗina, masha Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi.